Labaran ƙasa da na ƙetare.
Wata babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarnin aikewa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje sammaci akan zargin cin hanci da rashawa. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta ba da shawarar binciken 'yan rufa'i kan zargin cin hanci da rashawa. 'Yan majalisar wakilai sun gargaɗi gwamnatin tarayya game da yarjejeniyar sanya mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Daga ƙetare kuma, Firaministan Indiya Narendra Modi ya yi murabus. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Laraba 28 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 5 ga watan Yunin 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta ƙasa ta buƙaci musulmi da sanya ido kan ganin jinjirin watan Dhulhijja a gobe. Watan baya ga kasancewarsa na ƙarshe a kalandar hijira, wata ne da alhazai musulmai ke taruwa a birnin Makka na ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajji, wanda shine rukunin musulunci na biyar, tsakanin rana ta 8 zuwa 12 ga watan. Musulmai a faɗin duniya na gudanar da sallar Idi wanda aka fi sani da Idil Kabir a ranar 10 ga watan. Ƙungiyar musulman ƙasar nan a wata sanarwa ɗauke da sa hannun mataimakin babban sakataren ta Farfesa Salisu Shehu ta buƙaci mabiya addinin musulunci da su lura da ganin watan bayan faɗuwar rana. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Legas a ranar Laraba ta bayar da umarnin ƙwace wasu kudurori da suka kai sama da naira biliyan 11 na wucin gadi da ke da alaka da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Mai shari'a Chukwujekwu Aneke ne ya bayar da wannan umarnin biyo bayan wani kuduri da lauyan hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Rotimi Oyedepo, wanda ya jagoranci Bilkisu Buhari Bala da Chinyere Okezi, ya gabatar a gabanta. Kotun ta bayar da umarnin ƙwace kwadarorin na wucin gadi zuwa ga gwamnatin tarayya. Oyedepo ya sanar da kotun cewa ana zargin Emefiele da siyar kadarorin da aka siyar ta hannun wakilai tare da zamba. Kadarorin sun fi yawa a sassan birnin tarayya Abuja. A nan Kano, wata babbar kotun jihar ta bayar da umarnin aikewa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da sauran waɗanda ake tuhuma sammaci a kan zargin cin hanci da rashawa. An gurfanar da Ganduje da matarsa Hafsat Umar da wasu makarabansa a kan tuhume-tuhume guda bakwai da guda 10 da gwamnatin jihar ta shigar kan zargin karɓar rashawa, almubazzaranci da dukiyar al'umma da suka kai biliyoyin naira. Na yayin zaman, lauyan wanda ake kara na shida Nuraini Jimo ya kalubalanci fitowar babban lauya masu shigar da kara Ya'u Adamu, inda ya ce akwai wani takamaiman mutum da ake bawa damar gabatar da kara. Adamu ya mai da martani inda ya shaida kotu cewa saboda wannan kalubalen, barista Zaharuddin Kofar Mata zai mika buƙatar shigar da tsohuwar karar. Kwamitin wucin gadi da Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta kafa domin binciken duk wasu kuɗaɗe, lamuni da kwangiloli da aka bayar a ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i ya miƙa rahotonsa ga majalisar. Bayanan da suka gabatar sun ce yawan cin basussukan da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin El Rufa'i ba amfani da su ba domin abubuwan da aka neme su a kai, yayin da a wasu lokutan ba a bi ka'ida wajen samun lamunin ba. Shugaban kwamitin na wucin gadi Henry Zakariya ne ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da rahoton a zamar majalisar a safiyar yau. Yake karɓar rahoton, kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Yusuf Liman ya bayyana cewa gwamnatin El Rufa'i ta karkatar da naira biliyan 423 yayin da ta bar jihar da ɗimbin basussukan da ake binta. Don haka kwamitin ya ba da shawara a bincike El Rufa'i tare da gurfanar da shi da wasu jami'an gwamnatinsa ga hukumar tsaro da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa akan zaifin cin zarafi ta hanyar bayar da kwangiloli ba tare da bin ka'ida ba, karkatar da kuɗaɗen jama'a tare da jefa jihar Kaduna cikin manyan basussuka.
Sanatocin Arewa da sanatoci daga wasu shiyoyin ƙasar nan sun yi gama a yau a lokacin da aka gabatar da muhawara akan ƙudurin dokar kafa hukumar kiwo ta ƙasa. Har ila yau an miƙa shi ga kwamitocin majalisar dattijai mai kula da harkokin noma, shari'a da su koma cikin da su kawo rahoto cikin makonni 4. Sanata Titus Tatenga Zam mai wakiltar Benue ta Arewa ne ya ɗauki nauyin wannan ƙudurin. Daga cikin manufofin da aka sanya a gaba su ne kula da kuma daidaita harkokin kiwo a faɗin Najeriya. A cikin muhawarar da ya jagoranta kan ka'idojin ƙudurin dokar, Zam ya yi tsokaci kan buƙatar hukumar da ake son ta yi wa ta yi na da ake son ta gudanar da aikin daidaitawa da kuma adana wuraren kiwo a faɗin ƙasar nan. Majalisar Wakilai ta bayar da umarnin gudanar da bincike kan zargin kashe kuɗaɗen asusun haƙo man fetur na ƙasa da kamfanin man fetur na Najeriya ya yi. Dokar kamfanin man fetur ta shekarar 2021 ta gabatar da asusun don tallafawa bincike da haɓaka iyakokin Najeriya. Waɗannan yankuna sun haɗa da Anambra da Homi, Bidda, Sokoto, Chadi da kuma Benue, da har yanzu ba a samu haƙo man fetur ba ko kuma a samu wani ci gaba. Majalisar wanda Honorable ƙudurin wanda Honorable Billy Osawuru ya gabatar a ranar Laraba ya bayyana cewar an kashe kuɗaɗen da suka kai miliyoyin daloli ba tare da amincewar majalisar dokokin ƙasar nan ba, kamar yadda dokar kamfanin mai ta ƙasa ta tanada. A nan ma majalisar wakilai ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta mayar da hankali kan tattaunawar da take yi da ma'aikata daga ƙayyade mafi ƙarancin albashi zuwa ƙayyade hakikanin albashin ma'aikata wanda ya dace da halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan. An gabatar da ƙudurin ne a zaman majalisar da safiyar yau. Shugaban marasa rinjaye Kingsley Chinda ya buƙaci takwarorinsa su gaggauta gyara dokar mafi ƙarancin albashi kamar yadda aka yi da na taken ƙasa. Da ya kara da cewa idan har shugaba Tinubu ya ki amincewa da hakan, to majalisar dokokin ƙasa ta soke shi. Yan majalisar kuma sun yi Allah wadai da mambobin ƙungiyar kwadago saboda rufe cibiyar samar da wutar lantarki ta ƙasa a yayin aikin yajin aikin da suka yi a faɗin ƙasar nan ranar Litinin. Haka zalika majalisar wakilai ta soki ƙungiyoyin kwadago da suka hada da ƙungiyar kwadago ta NLC da kuma ƙungiyar 'yan kasuwa saboda sanar da jama'a abin da ta bayyana a matsayin rabo na ƙarya na mambobinta. Ta ce an yi yunkurin tayar da hankulan jama'a kan 'yan majalisar da kuma zubar musu da mutunci. Ta kuma yi gargaɗin cewa irin waɗannan ayyuka haifar da fushin jama'a ga 'yan majalisar da kuma zubar da mutuncin majalisar, inda suka yi kira da masu yin zagon ƙasa a kan tattalin arzikin ƙasar nan. Majalisar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da bakinta Akin Rotimi ya sanya wa hannu jiya. A ɓangaren siyasa, jam'iyyar APC reshen jihar Edo da jam'iyyar PDP sun sami rashin jituwa akan zargin kwashe aikin yin rajistar masu zaɓe. An fara rajistar ne a ranar 27 ga watan Mayu a jihohin Edo da Ondo, kuma ana sa ran kammala shi a ranar 5 ga wannan watan. Amma kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tsawaita shi har zuwa ranar 9 ga watan na Yuni. Da ke jawabi a yayin rajistar a ranar Laraba, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Peter Uwadi ya ce jam'iyyarsu ta bayar da shawarar a tsawaita shirin tun kafin a fara, yana mai cewa hakan zai baiwa mutane da dama damar yin rajistar. Sai dai mataimakin daraktan yada labarai na kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP Olu Martin ya ce zargin da APC ke yi na ruguza hukumar ne ko kuma raunata ta. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da taron horas da masu horarwa kan rajistar shiga jam'iyyar APC ta yanar gizo.
Da yake jawabi yayin taron yau a Abuja, Ganduje ya ce za a buƙaci shaidar ɗan ƙasa ta NIN don yi wa mambobin jam'iyyar rajista ta yanar gizo a faɗin ƙasar nan. Yanzu a iya tunawa, gwamna Mai Mala Buni ya jagoranci kwamitin tsare-tsare na jam'iyyar APC na ƙasa mai na kwankwariya na musamman a shekarar 2021, inda ya bayyana cewar an yi wa mambobin jam'iyyar miliyan 40 rajista. Da yake jawabi yayin kaddamar da shirin, Ganduje ya ce ana sa ran kowane mutum ya bayar da bayanansa na wanda dole ne ya hada da cikakkun bayanan da aka kama a cikin katin sa na shaidar ɗan ƙasa. Idan muka dawo nan jihar Kano, gwamnatin jihar ta ba da sanarwar dakatar da kasuwanci ga waɗanda ke zaune a wuraren shaƙatawa da lambunan da aka keɓe tun a farko a matsayin wuraren shaƙatawa amma suka koma na kasuwanci. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar, Nasiru Sule Garo, ne ya ba da wannan umarnin a ranar Laraba yayin bikin ranar muhalli ta duniya. Garo ya ce akwai da yawa daga cikin irin waɗannan lambuna da wuraren shaƙatawa a Kano waɗanda 'yan kasuwa da gwamnati suka ɗauka suka dukufa wajen sake kafa wuraren shaƙatawa na jama'a a jihar don zama wuraren shaƙatawa da kuma wuraren samar da iskar gas ta oxygen. Ya ce lambun jama'a da ke daura da asibitin Abdullahi Wase da kuma wani da ke kan titin Audu Bako an mayar da su wuraren kasuwanci saɓanin yadda aka yi su tun da farko. Daga jihar Zamfara, rundunar 'yan sandan jihar ta tafke wasu manyan mutane da suka hada da dan majalisar dokokin jihar da kuma tsohon shugaban karamar hukuma da ke da alaka da 'yan fashi a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, Muhammad Dalijan, ne ya bayyana hakan a lokacin da ya karɓi bakuncin jami'in da ke kula da sashen yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi, Thomas Parker, a hedkwatar rundunar da ke Gusau, babban birnin jihar. Sai dai bai ambaci sunayen manyan mutanen da aka kama dangane da aikata laifin ba. CP Muhammad ya kuma yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta taimaka wajen samar da ɗakin gwaje-gwaje na bincike domin rage ƙalubalen zuwa Legas domin gudanar da binciken. A nan ma, rundunar 'yan sandan jihar Abia ta ce karar da ake zargin wani mai sayar da gaɓoɓin jiki, Andrew Amachi, baya tare da su a nan Umuahia. A cewar hukumar, a cewar rundunar 'yan sandan, an kama wanda ake zargin ne a unguwar Aba da ke jihar a ranar 8 ga watan Mayu. Bayan kama Amaechi, rahotanni sun bayyana cewar hukumar jami'an 'yan sanda sun yi zargin kashe shi a yayin da ake neman biyu daga cikin waɗanda ba. An bayyana cewa wanda ake zargin da aka kama dangane da ɓacewar abokansa guda biyu, Silen Ndudin da Afiba Tando, a Abia, a Aba, jihar Abia, an kashe shi ne lokacin da yake ƙoƙarin tsorewa lokacin da aka tura karar zuwa birnin tarayya Abuja. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta gano wata ma'aikaciyar jiya 'yar shekara 28 da ke zaune a Abuja, Lucy Like, wacce ta ɓace a kwanakin baya, a cewar jaridar Punch Online. Rahotanni na bayyana cewar an gawo Lake inda aka garzaya da ita asibiti domin duba lafiyarta a hannun jami'an 'yan sanda na Utako da ke babban birnin tarayya Abuja, inda a baya 'yan uwanta suka sanar da batanta. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, SP Josephine Ade, ce ta bayyana hakan yayin da take zantawa da wakilinmu a wata tattaunawa ta musamman bayan wani bincike da aka gudanar ranar Laraba. A halin da ake ciki, surukin Lucy, Sandra Obi, ya tabbatarwa wakilin faruwar lamarin a ranar Laraba, inda ya kara da cewa an kwantar da ita ne domin samun kulawar da ta dace. Rundunar 'yan sandan ta ƙasa ta naɗa mataimakiyar sufeto janar ta 'yan sanda, AIG Yetunde Long, a matsayin sakatariya mace ta farko.
Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar a Abuja ta ce babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya naɗa ta a matsayin wadda za ta cin gaba da cimma burin tabbatar da haɗe kan jinsi da daidaito a dukkanin ɓangarorin naɗe-naɗe da ayyukan cikin rundunar. AIG Long za ta kawo ɗimbin ƙwarewa a sabon aikin nata. Tun lokacin da aka naɗa ta Cadet ASP a ranar 3 ga watan Maris ɗin 1990, ta nuna ƙwazo da ƙwarewa ta fannoni daban-daban a cikin rundunar ta 'yan sanda. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta ce ba za ta ƙara wa'adin yin rajistar shiga jami'a kai tsaye ba. Yin rajistar jarabawar shiga jami'a kai tsaye ba a shekarar 2024 bayan wa'adin ranar 17 ga watan Yunin 2024. Mai magana da yawon hukumar Dr. Fabian Benjamin a wata sanarwa da ya raba manema labarai a yau ya buƙaci ɗaliban da su amfani da damar da suka samu wajen yin rajistar. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya ne hukumar ta JAMB ta sanar da tsawaita wa'adin rajistar ta jarabawar kai tsayen zuwa ranar Litinin 17 ga watan na Yuni. Tsawaita wuraren rajistar a cewar hukumar ya kasance ne don tabbatar da cewa duk wani ɗalibi da ya cancanta ya samu damar cimma burinsa na yin rajista. Muna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. Daga ƙetare, jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar Afirka ta Kudu ta bayyana a ranar Laraba cewa ta cimma matsaya da 'yan hamayya domin kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa bayan da ta kasa samun gagarumin rinjaye a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a makon jiya. Ƙididdigar ƙarshe ta baiwa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa mambobi 159 a majalisar dokokin ƙasar mai kujeru 400, mafi ƙarancin maki a babban zaɓen. Kakakin jam'iyyar ANC Mahlengi Bhengu-Motsiri ya shaida manema labarai cewa jam'iyyar ta gudanar da tattaunawa mai tsauri da masu da dama yayin da take ƙoƙarin samun isasshen goyon bayan majalisar dokoki don kafa gwamnati da kuma zaɓen shugaban kasa. Ta kara da cewa hukumar da za ta yanke shawara ita ce za ta gana a ranar Alhamis don tantance duk wani zaɓi, ciki har da ƙoƙarin kafa gwamnatin tsirarru. Daga sauran sassan duniya, Firaministan Indiya Narendra Modi ya mika takardar murabus ɗinsa ga shugaban ƙasar Draupadi Murmu bayan majalisarsa ta ba da shawarar rusa majalisar dokokin ƙasar. Murmu ya amince da murabus ɗin Modi a da majalisar ministoci, inda ya buƙaci Modi ya yi aiki a matsayin firaminista har sai an kafa sabuwar gwamnati, a cewar wani jami'in fadar shugaban ƙasar. Modi ya yi murabus a wani ɓangare na yarjejeniyar da aka bi kafin kafa gwamnati mai zuwa a ƙasar. Hukumar zaɓen India ta fitar da bayanai a hukumance a shafinta na yanar gizo da safiyar yau Laraba, wanda ke nuna cewa jam'iyya mai mulki ta National Democratic Alliance ƙarƙashin jagorancin Modi Bharatiya Janata za ta kafa gwamnati ta gaba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar da ke kula da masu ajiya a bankuna ta NDIC ta bayyana cewar kashi 99 cikin 100 na masu ajiya a bankin Heritage suna da ƙasa da miliyan 5 a asusunsu. Manajan daraktan hukumar Bello Hassan ne ya bayyana hakan yau a Abuja yayin wani taron manema labarai kan yadda aka rusa bankin na Heritage. Hakan ya biyo bayan janye lasisin bankin da babban bankin ƙasa ya yi na karya sashe na 12 ƙaramin sashe na 1 na dokar BOFIA ta shekarar 2020. Hukumar ta NDIC ta sanya jamillar masu ajiya a bankin na Heritage a miliyan 2.3. Shugaban hukumar ya tabbatar wa jama'a cewa za a fara biyan masu ajiya a bankin kafin ƙarshen mako, lamarin da ya janyo cece kucen da ya baibaye kwastomomin da aka ƙwace musu lasisi.
Za ku saurari labarin.